Alaihi wasallam ya kawo, ko kuma malam na koro mana hadisai wanda suke bayani akan azaban kabari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya kawo mana hadisin da ya yi bayani akan cewa hadisin da Albarra'u bin Azib ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa wajen, ya fita domin yin jana'izar wani mutum cikin Lansarawa, ya ce suka iso gindin kabari, da aka zo ana ƙoƙarin haka kabari domin binne shi wannan Balansarin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a gefen kabar, ya tsaya a gefen kabarin ne. Sahabbai suka zo gaba ɗaya, manzo Allah ya zauna a gefe, suka kewaye shi, kai ka ce tsuntsaye ne suka hau kawunansu, suka shiru suna sauraron Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka shiru suka nutsu saboda ganin kwarjini na mutuwa da girman mutuwa. A wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wata 'yar sanda da ke hannunsa, yana caccakan ƙasa da wannan sanda ne, kuma ya ɗaga kansa sama yana cewa: "Ista'izu billahi min azabil qabr, ista'izu billahi min azabil qabr, ista'izu billahi min azabil qabr." Ku nemi tsarin Allah daga azaban kabari. Ya faɗi wannan sau biyu ko sau uku. Sannan Annabi ya ce: "Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr." Ya Allah, ina neman tsarinka daga azaban kabari, sau uku. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Innal abdal mu'mina idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbal min al-akhirah." Lallai bawa mu'mini idan rayuwarsa ta duniya ta zo yankewa kuma ya zo fuskantar zuwa lahira, nazala ilaihi mala'ikatu minas sama, sai mala'iku su sauko masa daga sama, bidul wujuh, suna masu fararen fisakai, hasken fisakai, ka anna wujuhahum shams, kai ka ce fiskokinsu rana ce saboda haske. اللهم اجعلنا من هؤلاء الأصفياء الأتقياء الذين تنزل عليهم ملائكة يعني بالتثبيت يا رب الأرض والسماء، وتنزل عليهم ملائكة بالتثبيت يا رب الأرض والسماء. معهم الكفن. Wa'innan mala'iku da za su sauko yayin da mutum ya zo barin duniya, ya zo fuskantar lahira, mala'iku za su sauko. Wa'innan mala'iku, idan shi wanda ya zo mutuwa ɗin nan mummuni ne, za su sauko da hasken fiska, fisakensu na haske, kai ka ce rana saboda haske. Ma'ahum kafanun min akfanil janna. A tare da su akwai likafani cikin wato likafanai na aljanna. Ma'ana za su zo da wani kyalle na likafani, wani yanki na likafani cikin yankuna na aljanna. Idan suka zo da shi, wa hanutun min hanutil janna, kuma za su zo da turare, irin turare na aljanna. Su wa'annan mala'ikun, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su zo da likafani, wani yanki fari kal daga aljanna suka aka ɗauko shi, sannan za su zo kuma da turare na aljanna a tare da su, hatta yajlisu minhu maddal basar. Za su zo su zauna a inda shi wannan wanda zai mutun ɗin yake, iya ganin idanu. Wannan mala'iku ne za su zauna iya ganin idonsa, iya inda idonsa zai iya kallo. Thumma yaji'u malakul maut. To Wa'annan mala'ikun ɗin ma'aikata ne wanda suke taya mala'ikan mutuwa aiki. Su za su zo da wannan, mana wato kamar sun zo da kayan aiki kenan. Ga yanki fari kal da aka ɗauko daga aljanna likafani, ga kuma turare da suka zo da shi daga aljanna. Idan suka zo za su zauna, su wa'annan mala'ikun ma'aikata masu taya mala'ikan mutuwa aiki za su zo su zauna iya ganin idon mutum. Idan suka zo, summa yaji'u malakul mauti alaihi salam, sai mala'ikan mutuwa ya zo. Mala'ikan mutuwa sai shi kuma ya gabato, dama shi ne ogadinsu, shi ne mai gidansu, shi mala'ikan mutuwa. Idan ya zo, hatta ya jilisa inda rasi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi sunan mala'ikan mutuwa ba, kuma ba inda Annabi ya taɓa faɗan sunan mala'ikan mutuwa. Kenan cewa da ake yi Azra'ilu sunan mala'ikan mutuwa, Annabi bai san wannan sunan ba. Kuma faɗan sunan mala'ika gaibu ne, don alamul ghaibi, alamul ghaibi ne su, duniyar gaibu ne, ba shi yiwuwa a faɗi abin da yake gaibu sai ta hanyar wahayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma bai faɗi sunan mala'ikan mutuwa ba, ya ce kawai malakul mauti, mala'ikan mutuwa. Shi yasa idan mutum na so ya fita lami lafiya, kada ya je Allah ya tambaye shi wai ba shi izinin saka ma mala'ikan mutuwa suna, ko kuma kada mala'ikan mutuwa ya tambaye shi ya ce don me yasa masa suna, sai ya kira shi da yadda Annabi ya kira shi, malakul mauti, mala'ikan mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thumma yaji'u malakul mauti alaihi salam hatta yajlisa inda ra'si. Sai mala'ikan mutuwa alaihi salam ya zo har ya zo dab da kansa, ya zo ya zauna daidai wajen kansa. Fa yaqulu, sai ya ce, ayyatuha an-nafsu tayyiba, ya ke wannan rai tsabtatacciya, ukhriji ila maghfiratin min Allah wa ridwan, fito zuwa ga gafaran Allah da yardan Allah. Abinda mala'ikan mutuwa zai ce marai kenan, ran mummuni ake magana ana. Mala'ika zai ce, ya ke wannan rai tsabtatacciyar rai tsarkakakkiya, fito zuwa ga gafara daga Ubangiji da kuma yarda daga Ubangiji. Wa fi riwayati Ahmad, a riwayar Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa, ya ce Abu Hurairata ya ce, kanat fil jasad at-tayyib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kanat fil jasad at-tayyib ukhruji hamidatan, ma'ana ayyatuha an-nafsu at-tayyiba, ya ke rai tsaftatacciya wacce ta kasance cikin jiki tsaftatacce, ma'ana jikin mummuni kenan, ukhriji hamida, ki fito lami lafiya, wa abshiri bi rauhin wa raihan, kuma albishirinki da ainihin kamsasan daɗi na aljanna, sannan kuma da iska mai daɗi daga aljanna, sannan kuma albishirinki da Ubangiji wanda yake ghairu ghadbani, wanda baya cikin fishi a gare ki wannan rai, wa rabbin ghairu ghadbani, da Ubangiji wanda baya cikin fishi, baya fishi a kanki. Abinda mala'ika zai gaya ma shi ran mummuni kenan. To kaga tun daga nan mutum zai fara sanin ina zai dosa, ko kuma mutum zai fara ɗan samun wato labarin abin da zai tarar da shi a gaba. Mutumin da tun lokacin ɗaukar rai ya ga an yi masa haka, ya ji an yi masa haka, to wannan yana nuna alamar cewa gaba za ta yi masa kyau. Yana nuna cewa abin da ke jiransa gaba alkhairi ne mai jiransa. Lala ya ce, ya Allah, اللهم اجعلنا جميعا ممن ينادى عليهم بهذا النداء العذب الحلو. Allah ya sanya mu cikin waɗanda za a kira su da irin wannan kiranye wanda yake daɗaɗɗe, wanda yake kuma mai zaƙi mai kyau. Qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, fatakhruju tasilu kama tasilu al-qatratu min fihi siqa. Sai rai, ran da ke jikin mutum, sai wannan ran ɗin ya fito yana malalowa kamar yadda ruwa ke malalowa daga bakin abin shan ruwa, ma'ana kamar yadda ake zubo ruwa daga gora ko tulu, haka rai zai fito. Alama ta cewa wai wannan ran ɗin zai fito cikin sauƙi, cikin sauƙaƙa. Ai kama tusabbu al-ma'u min qirbatin fayanzilu bin siyabi, kamar yadda ake zuba ruwa a gora ko a leta. Idan aka zuba ruwa, ana zuba ruwa yadda ruwa yake zuba a sauƙaƙe, a hankali, wa salasa, ma'ana a hankali babu wata matsala, wa suhula, a cikin sauƙi, wa yusr. To haka ran mummuni zai fito yayin da mala'ika zai ce ma wannan ran ɗin ya fito, kamar yadda muka bayani a baya. To saboda haka sai wannan ran ɗin ya fito a cikin sauƙi, a ruwan sanyi, a salalawa, a cikin nishaɗi da sauƙi da farin ciki, babu damuwa. Fa ya'khudhuha, sai mala'ikan ɗaukar rai, malakul maut, sai ya ɗauki wannan rai ɗin, bacin ran ɗin ya fito a sauƙaƙe. Wannan shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ke rantsuwa yake cewa wan nashitati nashta. Allah ya rantse da mala'iku masu zare rayukan mummunai a cikin sauƙi da sauƙaƙawa. Idan ran ɗin ya fito, sai mala'ikan mutuwa sai ya ɗauki ran ɗin. Idan ya ɗauki ran ɗin, fa idza akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfata ayn. Idan mala'ikan ɗaukar rai ya ɗauki rai, to sauran mala'iku masu taya shi aiki ba za su ƙyale wannan rai a hannun mala'ikan ɗaukar rai ba ko da daidai da kiftawar ido. Bana shi ne mai gidansu, shi ne mai gidansu, su kuma ma'aikatansa ne. Mala'iku ne, ba mala'ika ɗaya ba. Mu lura, manzo Allah ya ce mala'iku za su sauko daga sama, za su zauna iya ganin idon mutum. Kaga mala'ika ɗaya ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne, ba huɗu ba ne, ba biyar ba ne, ba 10 ba ne. Allah ne kawai ya san adadin su idan suka sauko ɗaukar rai. Sannan shi da mai gidansu mala'ikan mutuwa, malakul maut, shi yake zuwa yi aikin ɗaukar rai. Kaga a baya manzo Allah ya nuna mana cewa za su zo da yanki daga aljanna, likafani daga aljanna, za su zo da turare daga aljanna, za su riƙe. Shi kuma mai gidansu malakul maut, shi sai ya gabato ya zo kan mutum, daidai kan mutum, sai ya zo ya gaya masa wannan magana, ya zo ya lallashi ran mummuni, ya ce masa ya fito tare da gode ma Allah da yaba Allah, tare da sararawa, tare da sauƙi da ƙamshi, tare da gafara daga Allah da yarda daga Allah. Saboda haka wannan ran idan ya fito cikin sauƙi, mala'ikan ɗaukar rai na ɗaukarsa, ba su mala'ikun da suke aiki tare da shi ba za su ƙyale wannan rai a hannun mala'ikan ɗaukar rai daidai da kiftawar ido ba. Yana zaro ran ne hatta ya'khudhuha, sai su karɓi ran ɗin a hannunsa. Fa yaj'aluha fi dhalika al-kafan, sai su saka ran ɗin a cikin wannan yanki da aka ɗauko daga aljanna, sai su ɗora wannan ran ɗin akan likafani da aka ɗauko daga aljanna. Wa fi dhalika al-hanut, kuma su sa shi a cikin wannan turare da aka ɗauko daga aljanna. Ga likafanin ɗin an mulle shi da turare na aljanna, ga shi likafanin ɗin shi ma daga aljanna aka ɗauko. Wannan rai na mummuni kuma ana ɗauka sai a ɗaura shi akan wannan. Wa yakhruju minha ka atyabi nafhati miskin wujidat ala wajhi al-ard. Wannan ran ɗin sai ya zamanto yana wani irin kamshi, ya fito da wani irin kamshi fiye da duk Wani ƙamshin almiski da ake iya samu a ban ƙasa, ƙamshinsa ya fi duk wani almiski mai ƙamshi a ban ƙasa. Ran mummuni sai a ɗauke shi akan wannan likafanin, gashi yana ƙamshi. Wa minna man shamma bi anfihi, malam ya ce daga cikinmu akwai man shamma bi anfihi wa ra'a bi ainihi wa sami'a bi udhnihi al'ajab al-ujab. Yace daga cikinmu, ma'ana a cikin mutane, akwai waɗanda suka ji ƙamshi da hancunansu. Akwai wanda ya ji ƙamshi da hancinsa, ya gani da idonsa, ya ji da kunnensa abun mamaki cikin ababen mamaki. Hina ya tawaffa rajulun min ahli salah, yayin da wani mutum cikin nagartattun mutane yake mutuwa. Tara ra'ihatan tayyibatan karihata karimatan inba'athat minhu qad mala'at al-makan kullahu. Yace zaka ga wani kamshi, wata iska mai kamshi mai daɗi wacce za ta buso ta cike inda wannan salihin mutumin din ya mutu. Ma'ana an dinga samun irin wannan, mutane da yawa sun dinga ba da kissa haka. Kaga mutumin kirki ko wani salihi idan ya mutu, ba a sa turare ba, ba a sa wani abu mai kamshi ba, amma kuma sai a je wajen ya ainihin malala da kamshi, tare da cewa kuma babu wani turare da aka sa. To wannan duk wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala yake aiwatarwa a wannan lokaci da aka ɗauki ran mummuni. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa yas'aduna biha, idan suka ɗauki wannan ran ɗin akan wannan likafanin da aka mulle shi da turaren aljanna, shi ma likafanin na aljanna, sai su haura da shi su wayannan mala'iku. Shi mala'ikan ɗaukar rai ya gama aikinsa, ya zaro rai, ya miƙa musu, sun saka a cikin wannan likafani wanda aka kulle shi da ainihin shi turare na aljanna, sun ɗauka suna haurawa da shi. Fala yamurruna ala mala'in min al-mala'ika, idan suna haurawa babu suna wucewa wajen wani taro cikin taron mala'iku a sama, illa qalu, face sai sun ce musu, ma hadha ruhu tayyib, wannan wani irin rai ne mai kamshi, wani irin rai ne wannan tsaftatacce, wani irin rai ne mai kyau mai kamshi kuka hauro da shi haka? Fa yaquluna, sai wayannan mala'ikun da suke ɗauke da wannan ran ne sai su ce, fulanu ibn fulani, wani dan wani kenan, bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya. Sai mala'ikun su faɗi mafi kyawun sunan da ake kiransa a duniya da shi, da shi za su gaya ma ɗan uwansu mala'iku. Kaga wannan rai na mummuni, wato har wata rakiya ake yi mata. Mala'ika ba guda ɗaya ba ne, ba guda biyu ba ne, ba guda uku ba ne, ba guda 10 ba ne. Allah ne kaɗai ya san adadin su. Domin yadda manzo Allah ya bayyana ya ce za su zauna iya ganin mutum. Za su zauna iya ganin mutum, iya ganin shi wanda ran shi ɗin zai fita. To kaga wannan sai nuna cewa suna da ɗimbin yawa. To duk waɗannan mala'ikun ba su ne za su raka gawa, za su raka gawan mummuni, su ne za su raka gawan shi wanda aka zo ɗaukar ran, su za su raka shi. Kenan wata rakiya ce ta musamman da za su yi masa. To idan suka haura sama, kowace sama idan suka iso inda taron mala'iku suke, sai mala'iku sun tambaye su, wannan wani irin rai ne mai kamshi kuka hauro da shi haka? Ran wane ne wannan? Wani irin rai ne tsaftatacce haka? To mala'iku sai su ce, ai ran wane dan wane kenan, irin suna mafi kyau da ake kiransa a duniya da shi za su kira shi. Hatta yantahu biha ila sama'i duniya, har su isa sama mafi kusa da duniya, saman duniya da shi. Idan aka je saman duniya, ba wai ana nufin Wannan hazo da muke gani ba sarari ba, wannan ba ita bace sama ta duniya. Sama mafi kusa da duniya babu wani makhluki da ya taba zuwa can in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai mala'iku. Kuma duk wani abun da za a yi na hawa sama ba za a iya isowa wannan saman ba. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yantahu biha ila samai dunya, har su iso sama mafi kusa da duniya da wannan ainihin ran ne. Fa yastaftihu lahu, sai su nemi cewa a buɗe musu ƙofa ta sama mafi kusa da duniya. Da wannan manzo Allah ya nuna mana cewa sammai guda bakwai ɗin nan, kowace sama tana da ƙofa, kowace sama tana da rufi, kuma tana da ƙofa ta inda ake shiganta. To su kansu mala'iku ta wannan ƙofa suke shiga sama, kuma kowace ƙofa tana da masu kula, masu tsaro. Idan za a shiga sama sai an nemi izini, sai an buɗe. To za su buɗe, za su nemi a buɗe ƙofa ta sama mafi kusa da duniya. Fayastaftihu lahu fayuftahu lahu, sai a buɗe musu ƙofa. Fayushayyi'uhu min kulli sama'in muqarribuha ila as-sama'i allati taliha. Subhanallah. Sai kowane mala'ikan da yake kowace sama, idan aka iso, mala'ikun da suke sama ta farko sai su raka wannan ran ɗin tare da mala'ikun da suka hauro da shi zuwa sama ta gaba. Ma'ana idan aka zo kowace sama, duk mala'ikun da suke sama sai su raka wannan ran ɗin a sake haurawa tare, ran mummuni. Subhanallah alazim. Hatta yuntaha bihi ila sama'i sabi'a. Haka za a yi ta haurawa kowace sama. Kuma idan aka zo sai mala'iku sun ce wannan wani irin rai ne mai kamshi tsaftatacce haka? Sai su ce a ran wani dan wani dan wani wani kenan. Mala'ikun wannan sama su ma su garzaya abi taron sauran mala'ikun ne su raka wannan ran ɗin, a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, har sai an je sama ta bakwai da wannan ran ne. Idan aka je sama ta bakwai, fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah mabuwayi maɗaukaki ya ce uktubu kitaba abdi fi illiyin, ku rubuta littafin bawana ɗin nan ko sunan bawana ɗin nan a cikin illiyina, a rubuta shi a cikin kundi killatacce. Wa ma adraka ma illiyin, kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. Wani littafi ne da aka killace shi, yana rubuce, wanda mala'iku mafi kusa da Allah su ne suke halartar wannan littafi. Ma'ana wani kundi ne da ake rubuta bayan Allah a ciki, kamar yadda ƙasa a duniya ke cewa ne livre d'or. A duniya ba akwai irin wannan ba, a ce an rubuta sunan mutum a cikin livre d'or na duniya. To a wancan na lahira, kitabun marqum, wanda idan aka rubuta sunan mutum a ciki, to wannan bawa ainihin an rubuta shi cewa dukkan wani alkhairi na tare da shi. Saboda haka sai Allah ya ce a rubuta shi a ciki. Idan aka rubuta shi a ciki, sai Allah ya ce wa a'iduhu ila dunya, a mayar da shi duniya. Wannan ran din a mayar da wannan ran din duniya. An gama da abin da ake so a yi da wannan ran. An ɗauki ran din daga sama, an raka ran din daga ƙasa, an raka wannan ran din zuwa sama ta farko, sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar. Kuma kowace samaniya mala'ikun da suke ciki sai sun raka wannan ran din har aka kai sama ta bakwai. Kuma ga kamshi, ga alheri, ga kowace mala'ikun aka zo a ce kai wannan ya huta, wannan ya more, wannan ya ji daɗi, wannan ya rabauta, a ce ai wane kenan, dan wane, dan wane, dan wane. Bayan an gama, Ubangiji ta'ala in an je an rubuta shi, sai Allah ya ce to a dawo da shi duniya, a dawo da wannan ran ɗin duniya. Fa inni minha khalaqtuhum, Allah ya ce domin daga ƙasa na halicce su, wa fiha u'iduhum, kuma cikin ƙasa zan mayar da su, wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, Kuma daga ƙasa zan sake tayar da su karo da biyu. Saboda haka idan Allah ya ce mala'iku a mayar da ran ɗin ƙasa, fatu'adu ruhuhu fi jasadi, a lokacin sai a mayar da mutum ransa, sai a dawo masa da ransa cikin gangan jikinsa, a dawo masa da ransa gangan jikinsa. Duk wannan fa da muke gani daidai lokacin da mutum yake mutuwa a kai shi kabarin nan ake wayannan abubuwa. Amma yadda rai gangan jikinsa, fa ya'tihi malakani, a lokacin ne kuma mala'iku biyu yanzu za su zo masa. A lokacin ne mala'iku biyu yanzu za su zo masa. An dawo masa da rai, an zo an saka masa rai a gangan jikinsa a cikin kabarinsa, mala'iku guda biyu kuma sai su zo masa a lokacin. Idan suka zo masa fayyuji lisani, sai su zo su zaunar da shi. Wannan mala'ikun guda biyu su ne Munkarin wa Nakir, kamar yadda hadisi Imam Turmudi ainihin ya tabbatar, kuma hadisi ingantacce. Sai su zo su zaunar da shi. Idan suka zaunar da shi, fayaqulani lahu, sai su ce masa, man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Tunda mummuni ne, fayaqulu, sai ya ce, rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah. Fayaqulani lahu, sai su ci gaba da masa tambaya, ma dinuka, menene addininka? To tun da shi dama mummuni ne a duniya addinin shi musulunci ne, fayaqulu dini al-islam, addini na musulunci ne. Kaga wannan idan muka lura tambaya mai sauƙi kuma yadda ake amsa ta mai sauƙi wajen karantawa da bayani, amma kuma wajen hakikan tabbatar da wannan tambayar din tana da sauƙi a bakin mala'iku, amma kuma a bakin mai amsa ta sai wanda yake a duniya ya ɗabbaka wannan tambaya ɗin a rayuwarsa. To shine wanda tambayar za ta yi masa sauƙi a cikin kabari. Mutumin da a rayuwarsa shi bai mayar da Allah Ubangijinsa ba, ba zai iya amsa wannan tambaya ba. Mutumin da bai mayar da addinin musulunci shine addininsa ba, ba zai iya amsa wannan tambaya ba. Ba kawai idan mutum wai ya ce shi musulmi ne shi kenan ya isa ba, a'a, da ya ce shi musulmi ne ya tsaya ya bi tsarin da ake cewa musulunci, ya koya, ya iya, ya ɗabbaka, shi ake magana. Mutum na iya cewa shi musulmi ne, amma kuma ko a duniya da za a tambaye shi, idan aka ce Ubangiji me ake nufi, zai kasa ba da amsa. To kaga bai damu da ubangijin din ba kenan. Idan aka dame shi menene addinin musulunci, aka tambaye shi menene addinin musulunci, zai kasa ba da amsa. To kaga bai damu da addinin musulunci din ba kenan. Wanda zai ba da amsa a wannan fagen sai idan a rayuwarsa a duniya ya tsaya ya san wane ne Allah. Idan aka ce imani da Allah, menene imani da Allah? Menene musulunci? Me ake so a yi a cikin Islam? Mutumin da ya tsaya a rayuwarsa a duniya ya nemi ya san waɗannan abubuwa, kuma da ya san su ya tsaya yana iya ƙoƙarinsa ya ga ya tsaya a kan wannan turba, to shi idan mala'iku suka tambaye shi abu ne mai sauƙi ya ba da amsa. Saboda haka idan suka ce wane ne Ubangijinka, sai ce Ubangiji na shine Allah. Dama a rayuwarsa ta duniya ubangijinsa shine Allah. Ya yarda da wannan, ya tabbatar da wannan, ya tabbata wannan a rayuwarsa. Menene addininka? Kawai zai ce addinin shi shine musulunci. Dama a duniya kafin ya mutu musulunci shine addininsa. Musulunci shine addininsa. Duk wani abin da zai yi yana ƙoƙari ya ga me addininsa musulunci yake, kuma yana ƙoƙari ya ga ya tabbata iya gwargwadon yadda zai iya. Idan ya saba, tun da shi ɗan adam ne kuma ya san ya saba, zai tuba ya koma ga Allah. Ya dai tabbatar da musulunci shine addininsa. Ba irin mutanen da suke jin kunyan ma a ce su musulmai ba ne ba, ko irin mutanen da su musulunci su sai a masallaci, amma idan ya fita masallaci ko yana wajen aikin kace masa don Allah ma ce maka shi ba aikin Allah yake yi.
Ce maka a shi kadan ba maganar Allah. Akwai mutane haka. Ko kuma ka ga mutum shi idan ba lokacin da ake yin wasu ibadu da suke da wasu lokuta ba, ba ka taɓa sanin shi musulmi ne. Wataƙila sai ranar Juma'a ko idan azumi ya kama ko ranar sallah. Amma sauran ranaku shi ba ruwansa da Islam. Wata rayuwa take yake ta daban, ba ruwan shi ba da musulunci. Ko kuma ka ji mutum ya ce shi wato wayayyen musulmi ne, bai san cewa shi ba kawai musulmi ba ne, wai musulman modéré, shi modéré ne, ma'ana shi ba lallai ba ne bi dokoki na Islam. Sunan shi dai musulmi, amma yana taɓa duk abin da musulunci ya ce kada a yi, shi ba ruwan shi. Shi yana tafiya tare da rayuwar duniya. Kaga waɗannan ɓata lokacin su suke yi a rayuwar duniya. Idan mala'iku suka tambayi mutum menene addininka, in a rayuwarka ta duniya baka mayar da musulunci shine addininka ba, ba za ka taɓa iya amsawa ba. Kuma a can ba a satan amsa, ba satan amsa. Wani su sai kaga wai da mutum ya mutu aka zo wai a wajen bid'a, sai a zo kan kabarinsa wai a lakana masa, wai wani ɗan wani, idan mala'iku suka zaunar da kai suka ce maka man rabbuka, ka ce rabbi Allah. In suka ce maka wa ma dinuka, ka ce dini. Wai yana cikin ƙarƙashin ƙasa, su suna kasa suna lakana masa, kaga wai satan amsa. Wai za a yi satan amsa, mala'iku za su tambaya, amma bari a yi satan amsa a gaya masa. Ha, wallahi ba zai amfana da shi komai ba. Ba haddace amsa ɗin ba ne take sa mutum ya amsa. Aka ta sa mutane haddace littafin wa iza mata al'abdu. Ana tsammanin cewa haddace littafin ne zai sa amsa a kabari. Wallahi ba haddace littafin ba ne, ba haddace littafin ba ne. Wani dan uwa ce wata baiwar Allah ta same shi, almajiri, ta ce don Allah tana so ya karanta ya koyar da ita wa iza mata al'abdu, ta haddace, an ce su za a tambaya a kabari. Ya ce mata a ba tsaya koya miki yadda ake ibada. Da ta ce a'a, wa iza mata al'abdu ne take so, ita ta iya wannan shi kenan a cikin kabari ba abin da zai dame ta. Alhali kuma ba wai ba haddace wannan ba ne bayani, ba kamar irin makaranta ta duniya ba ce a ba da abubuwan da za a yi jarrabawa a kai, mutum ya je ya haddace ya haddace. Idan ya zo ya jarrabawa kawai yana fita daga ɗakin jarrabawa, wannan abin da za su yi da shi ba bai san me ba shi da amsan da zai bayar. Ba irin wannan ba ne. Jarrabawa ta lahira, aikin da aka aikata ƙarƙashin abu ne ke zamantowa iya amsa jarrabawa ta lahira. Saboda haka sai su ce, wannan mala'iku guda biyu sai su ce masa, ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Wane ne wannan mutumin da aka aiko shi a cikin ku? Malamai suka ce wannan tambaya ta biyu tambaya ce ta wato ta tarko, wato sarƙaƙiyar tambaya ce, tarko. Wato ba za a gaya ma mutum waye ba, sai aka ce masa wane ne wannan mutumin da aka aiko, kuma menene wannan mutumin da aka aiko shi zuwa gare ku? Menene wannan mutumin da aka aiko shi a cikin ku? Fa yaqulu huwa rasulullah. Sai mun ne ce a ai manzo ne na Allah. Wallahi a duniya idan mutum bai ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzo na Allah ba, cewa ainihin ya yi masa da'a cikin duk abin da ya umarni, ya hannu game da duk abin da ya hana, ya tsoratas, ya gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari, sannan kuma ba zai bautata ma Allah ba sai da abin da manzon Allah ya shar'anta. In ba haka mutum ne ba, bai san manzon Allah ba. In ba haka ne ba, bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba zai iya ba da amsa ba. Don wannan ita ce ma'anar Muhammadu Rasulullah. Ta'atuhu fi ma amara, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar, wa tasdiquhu fi ma akhbar, wa alla ya'budu Allah illa bima shara'a.
Ba zai bautata ma Allah ba sai da abin da manzo Allah ya shar'anta. Baicin yana masa da'a cikin duk abin da ya umarni, yana haruwa game da duk abin da ya hana ya tsoratas, kuma yana gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari, kuma ba zai bautata ma Allah ba sai da tsarin annabi. To wannan ne mutum ya tabbatar da kalmar shahada ɓangaren Muhammadu Rasulullah. Amma a yau za ga mutane idan aka ce manzon Allah ya ce kaza, su ta jin haushi. A ce ga tsarin da annabi sallallahu alaihi wasallam yi a kaza, a yi ta jin haushi. A ce annabi ya yi umarni da kaza, a yi ta jin haushi. A ce manzon Allah ya hana kaza ba daidai ba ne, a ce don me za a faɗi haka? Kuma a ce lallai ana son annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an yi imani da shi. To wallahi idan mutum bai ɗabbaka Muhammadu Rasulullah a rayuwarsa ba, ya tabbatar da cewa idan an tambaye shi ba zai iya ba da amsar Muhammadu Rasulullah. Kaga tambayar ma ta abun nan ta tarko ce. Domin a wata riwayar ɗin idan suka ce man rabbuka wa ma dinuka, sai su ce wa man nabiyuka, me wane ne ubangijinka, menene addininka, sai su ce wane ne kuma annabinka. A nan ma malamai suka ce idan mutum a duniya annabinsa ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne ta hanyar yadda da ɗabbakawa, to a lahira a cikin kabari ba zai iya ba da amsa ba, ba zai iya ba da amsa. To a gaba sai su yi wannan tambaya kuma ta tarko, sai su ce ma hada rajul alladhi bu'itha fi, menene mutumin nan da aka aiko shi a cikin? To mummuni sai ya ce huwa rasulullah, ai shi manzo ne na Allah. Idan ya faɗi haka shikenan. Malam ya ce wa hal asha fi dunya illa ala islam, shin wannan mutumin ne ya yi rayuwa a duniya, shin ya yi rayuwa cikin duniya in ba kan Islama ba? Shin ya yi rayuwa a cikin duniya illa ala tauhid wal iman billahi wa rasulihi, in ba kan tauhidi da imani da Allah da manzansa ba? Wa hal mata illa ala hadhihi ni'ma, shin ya mutu in ba akan wannan ni'ima ba? Ma'ana kaga dole ne mutum a rayuwarsa a duniya ya rayu akan Islam, a duniya ya rayu akan tauhidi da imani da Allah da manzansa, kuma kada ya zamanto ya mutu ba kan wannan ni'ima ba. Idan ya haka, to a cikin kabari wannan tambayoyin za su masa sauƙi. Laqad sha'a rabbuna wa qaddara anna man 'asha ala shay'in mata alayhi. Malam ya ce Ubangijinmu haka ya ga dama kuma haka ya kaddara cewa duk mutumin da ya rayu akan wani abu, to akan wannan abin zai mutu. Wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi. Duk mutumin da kuma ya mutu akan abu, akai za a tayar da shi, a yi masa tambaya akai. Kenan idan mutum ya mutu akan Islama, ya rayu akan Islama, rayuwarsa iya ƙoƙarinsa, mai musulunci ya ce, mai musulunci ya ce, ko da wannan abin zai hana shi ɗan jin daɗin duniya wanda yake ƙanƙani, wanda Allah subhanahu wataala ya sifanta da cewa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya rayuwa ce ta ɗan jin daɗi mai ruɗi, wargi ne da wasanni, wanda ɗan mata'in jin daɗin ƙanƙani ne, amma kuma bala'an da ke ciki na da yawa. Kai jin daɗin ma ba jin daɗi ba ne, Allah ya sifanta da cewa ruɗi ne, ana ganin kamar jin daɗi ne a duniya, ba jin daɗi. Shin mutum ya tsaya ya bi Islama, abin da Islama ya ce a rayuwarsa, a kai ya tsaya iya rayuwarsa har ya mutu a kai? To idan ya rayu a kai ya mutu a kai, to shi ke. Shin ya tsaya ya san tauhidi, ya rayu a kai ya mutu a kai? Shin ya san imani da Allah da manzansa, ya rayu a kai ya mutu a kai? To ya mutu akan wannan ni'ima, to shi kenan a kai za a tashe shi, a kai Allah zai tashe shi. Fayaqulani lahu, idan ya amsa wannan tambaya, sai mala'ikun Munkar da Nakiru sai su ce wa ma ilmuka, afwan na wa ma ilmuka, sai su ce menene iliminka, me ka sani, Me za ka iya bayani? Fa yaqulu, sai ce qara'tu kitab Allah. Ma'ana me ka sani game da shi? Me ka sani game da shi? Shi wannan mutum, shi wannan manzon ne. Sai ce qara'tu kitab Allah, na karanta littafin Allah, fa amantu bihi, sai na imani da littafin Allah, alqur'ani. Kaga shi alqur'ani da har yanzu musulmai suna nan, wannan shine littafin su kacokan guda ɗaya wanda ba su da wani littafi kamar shi. Amma kuma musulman da suke sakaci da masu sai da ake karanta alqur'ani sun fi musulman ma da suke iya karanta alqur'ani. Abin mamaki, shi ne littafin su kacokan ɗaya wanda ba su da wani littafi kamar shi, amma kuma musulman da suke ba da kulawa domin su san ma yadda za su karanta littafin, balantana a yi magana su fahimce shi, balantana a yi magana su ɗabbaka shi, kaɗan ne cikin kaɗan. Tare da cewa kuma a cikin kabari mummuni in bai zamanto daga cikin masu karanta shi da su yi ƙoƙarin suna so su fahimce su ɗabbaka shi ba, wallahi ba za su iya ba, ba zai iya ba da amsa. Sai ya ce qara'atu kitaballah. A kabari ba ake wannan magana. Shi ko wannan mutumin tare da mala'iku ko su yake, Munkarun da Nakiru, a wajen duniyan da bai da wani ɗan uwa, bai da aboki, bai da wanda zai taya shi, bai da wanda zai tura masa sako ya turo masa amsa, bai da wani wanda zai kare shi, bai ganin komai, bai ganin kowa sai su, su kaɗai, daga shi sai su. Ya ce qara'atu kitab Allah, na karanta littafin Allah, fa amantu bihi, sai na imani da shi. Kaga wannan da yake shi mummuni ne, kaga yadda amsarsa take fitowa da sauƙi da daidai. Ya ce na karanta littafin Allah, sai na imani da shi, wa saddaqtu, kuma na gaskata. Ta ce to shi kenan, ka ci jarrabawa. Jarrabawan kabari kenan ba. Wannan su ne jarrabawa, an tambayoyin da za a yi mutum a cikin kabari. To kaga duk mutumin da ya ɗauko duk wata takarda ta duniya, kowane irin diploma ne, wallahi in bai san wannan ba, jahili ne, dolo ne, ba kauye ne. Domin duk takardar da zai ɗauko a duniya ba za a taɓa tambayar shi a cikin kabari ba. Ga tambayoyin da za a yi masa a kabari: Man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Tambayoyin da za a yi masa kenan cikin kabari. Idan bai san su ba, wallahi ya yi asarar rayuwarsa. Duk abin da ya zama a duniya aikin banza, aikin wofi yayi. Sai idan waɗannan abubuwan zai iya ba da amsansu a kabari, kuma iya ba da amsansu a kabari ba karantawa ba ne a haddace, aikata su a aikace, domin jarrabawa ta Allah daban take da jarrabawa ta makhluki. Jarrabawa ta duniya daban take da irin jarrabawa ta lahira. Jarrabawa ta duniya ko mutum na iya ɗabbakawa ko ba iya ɗabbaka, in an tambaye shi ya ba da amsa sai a ce ya iya. Kuma jarrabawa ta duniya mutum ya isa kawai ya ɗauki abin da za a yi masa jarrabawa kai ya je ta haddace, ya ta haddacewa, ana zuwa ɗakin jarrabawa ya rubuta kawai ya ci. To jarrabawa ta lahira kuma ba haddacewa ba ne, aikatawa ne. Idan ana aikatawa a duniya, to ita jarraba za a iya amsa ta a cikin kabari. Saboda haka yana amsa wannan tambaya, fa yaqulani lahu, sai a ce masa, wannan mala'iku sai ce masa, fayunada, yana amsa tambayoyin din, fayunada munadi min sama, sai wani mai kira ya kira daga sama, an sadaqa abdi, cewa lallai bawa na yayi gaskiya, fa afrishuhu min aljanna, ku yi masa shimfiɗa ta aljanna a cikin kabarinsa, wa albisuhu min aljanna, ku sa masa kaya na aljanna. Subhanallah, sai a ce a yi masa shimfiɗa ta aljanna. Duk wani abin shimfiɗan aljanna sai a zo a yi masa wannan shimfiɗa a cikin kabarinsa. Kaya sai a ce a saka masa kaya na aljanna. Wannan likafani da aka kai shi da shi a cire, a sa masa kaya, kayan aljanna. Kawai sai a zo a yi masa ado, a yi masa kwalliya.
Waftahu lahu baban ila aljanna. Allah ya ce a buɗo masa ƙofa ta aljanna da take kaiwa kabarinsa. A buɗa masa wata ƙofa ta aljanna da take kaiwa kabarinsa. Fayatihi min rawhiha wa tibiha. Idan aka buɗa wannan ƙofa sai ta dinga kawo masa ƙamshin aljanna da iskan aljanna da fankan aljanna, sanyi ni'imar aljanna ta wannan ƙofa. Wa yatihi rajulun, yana cikin wannan al'amarinsa, yatihi rajulun, sai wani mutum ya zo, hasanul wajhi, mai kyawun fuska, mai kyawun fuska. A wata riwayar malamai suka ce, a wata riwayar hadisi ingantacce, sai da ya gama ba da amsa sai a buɗo masa ƙofa ta wuta. Ta wuta, a buɗo masa ƙofa ta wuta bacin ya gama ba da amsa da kyau. Idan aka buɗo sai ya ga tururin wuta da zafin wuta da bala'in wuta, sai ya kamar zai gudu. Sai mala'iku su ce masa zauna, kakka ji tsoro, kakka ji ko'ina, kai Allah ya kare ka, baka daga cikin waɗanda za su shiga nan. Da nan ne gidanka, ba dan ka amsa tambaya ba da nan za ka koma. Sai a rufe ƙofar kenan, sai a buɗe masa ta aljanna. Idan aka buɗe masa ta aljanna, a lokacin ne idan ya ga ni'ima yayi kamar zai ruga ya shiga, sai a ce masa a'a, zauna, kakka yi gaggawa, wannan aljannan din da fiye ma da aka zaman ka ainihin take kai take jira. Kwanta abinka a nan kai kwanciya irin ta ainihin ango lokacin da ya yi sabuwar amarya. Ba ka da damuwa, ba ka da ɓacin rai. Manzo Allah ya ce kowane mutum an halitta masa aljanna da wuta, kowane mutum yana da guda biyu, da aljanna da wuta, da aljanna kowa. Idan aka je za a nuna mutum a ce to ka ga wutan nan, ka ci sa'a, Allah ya taimake ka, ka ƙetare, ba dan haka ba da wutar za ka shiga. Saboda haka ga aljannar ka. In kuma dan wutan ne sai a fara buɗa masa aljanna, ya yi ƙoƙarin ya shiga, ce ina ina za ka, yaushe ka aiki da za ka yi wuta, kai waye? Ke zauna, ai ka taɗe, ka yi hasara, ka ɓata rayuwarka, da ka yi aiki mai kyau masaukinka kenan, amma tun da baka yi aiki mai kyau ba a rufe, sai a buɗa masa ƙofar wuta. Ga wannan riwaya sai wa yati rajulun hasanul wajhi, sai wani mutum ya zo masa mai kyawun fuska a cikin kabarinsa, hasanul thiyab, mai kyawun tufafi, ga kyawun fuska, ga riga mai kyau a jikinsa, kaya mai kyau a jikinsa, tayyibur rih, mai kamshin iska. Fa yaqulu, sai wannan mutum ya ce masa abshir billadhi yasurruka, albishirinka da duk abin da zai dinga faranta maka rai, albishirinka, ma'ana daga yanzu har zuwa ƙarshe albishirinka da farin ciki da jin daɗi. Hada yawmuka alladhi kunta tu'ad, wannan ranar ka ce da aka kasance ana taimaka alƙawari. Yaushe aka masa alƙawari? A cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya aiki kaza zai samu kaza, wanda ya haƙuri kaza zai samu kaza, wanda ya kaza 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 ga sakamakon kaza, ya bayi kuyi kaza, duk waɗannan. Fa yaqulu lahu, sai shi mummune sai ce masa man ant, kai kuma wane ne? Fawajhuka alwajhu yaji, fawajhuka alwajhu yajibu bil khair. Lallai fiskan ka ɗin nan irin fiskan da ke zuwa da alkhairi ne, kai kuma wane ne? Fa yaqulu, sai wannan kyakkyawan mutum mai kyawun tufafi mai kamshi mai daɗi sai ce masa ana amaluka salih, ni aikinka ne na gari. Ashe ma ba mutum ba ne, ayyukansa da ya aikata, aikinsa na gari zai zo masa da wannan sifa. Kaga duk wannan wata duniya ce ta lahira ta ghaibi. Wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah mai iko ne akan komai. Ayyukan mutum.
Ayyukan mutum nagari su ne suke zuwa kuma har cikin kabari su taya shi zama, ko kuma mu cire kalmar kabari mu ci a rayuwa ta barzakh, domin a cire ma masu shubuhan cewa su suna ga lallai in mutum ya mutu sai idan an haƙa rami an sa shi a ciki za a kira shi kabari. Wai a nan suke cewa to idan mutum kuma a ruwa ya mutu, dabba ta cinye shi, wuta ta kona shi, yaya za a kenan? Su wannan yake sa wasu ke karyata azabar kabari. Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai ce, ni ne aikinka na gari, ni ne aikinka na gari, imana ana tauhidu, ni ne tauhidinka da ka tsaya a kai a duniya, wa salatu, ni ne sallarka da ka tsaya a kanta a duniya, wa siyamu, ni ne azuminka da ka tsaya a kai a duniya, wa zakatu, ni ne zakkarka da ka tsaya a kai a duniya, wa hajju, ni ne aikin hajjinka da kai, wa birru, ni ne biyayyan iyayenka da kai, wa qiyamu layl, wa qiyamuka bil layl, ni ne tsayuwanka da ka dinga yi da daddare, wa amruka bil ma'ruf, ni ne umarnin da ka dinga yi da kyakkyawa, wa nahyuka anil munkar, ni ne hanin nan da ka dinga yi game da mummuna, wa sadaqatu, ni ne sadakarka, ana hijabuki, idan mace ce kuma ya kawo wannan, ni ne kaza, ni naki, ni ne kamewarki, ana hijabuki, ni ne hijabinki da kika dinga sanyawa, ya ke musulma, kika dinga sanyawa domin bin umarnin Allah da manzo, domin riƙe mutunci, ana tsangwamar ki, ana zagi, kika ci gaba da sanya hijabi saboda bin dokar Allah. Wannan ce ni ne duk wannan naki ko naka. Fa yaqul, shi mummuni da yake kabari sai ce, a wa afwan, shi wannan mutumin ne sai ce, ana amaluka salih, ni ne aikinka na ƙwarai na gari. Fa yaqulu, sai mummuni ya ce, rabbi aqimi sa'a, ya Ubangiji, a tayar da alkiyama mana, alkiyama ta tashi, wannan zaman ma zai yi tsaho, a tashi alkiyama. Saboda ne ya ga alkhairi kan alkhairi, ya ga albishir kan albishir. Abubuwan da ya gani a nan ya san cewa abin da zai taras a can in an tashi alkiyama ninkin ba ninkin ne. Shi yasa yake gurin cewa, ya Ubangiji, a tashi alkiyama tun yanzu, kada bata lokaci. Subhanallahi alazim. Hatta arji'a ila ahli wa mali, domin koma zuwa ga ahalina da dukiyata a cikin aljanna. Kaga dan adam da zumudi ko, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Kaga dan adam zumudi a wajensa. Wa kana al-insanu ajula. Dan adam mai son gaggawa ne, haka Allah ya ce. Ɗabi'a ce ta dan adam, yana da son gaggawa. Yace, ya Allah, a tashi alkiyama mana, koma cikin ahalina, hurul ini da wildanun mukhalladuna ka'annahum lu'lu'un mansur. A bani ko a koma cikin iyalina da arzikin da aka yi mini a gidan aljanna. Ya Allah, tashi alkiyama, ai gaggawa. Haka zai ce. Ranar da za a ce masa, a'a, yi haƙuri, kakka yi, me kake ci na baka na zuba, yi haƙuri. Duk abubuwan zaman ka suke, kakka damu. Wannan barzahu ɗin nan tasha ce, kan iyaka ne, wajen yada zango ne, escale kai a nan, iya gwargwadon shekaru da Allah ya ɗibar za ka yi a nan kafin a je can. Idan Allah ya ga dama shekara miliyon, shekara miliyar, shekara nawa ko dai a nan dai, tun da aikinka ya yi kyau a duniya, to a nan ma ka dinga cin gajiyar aikinka mai kyau na duniya, ka dinga cin gajiyar alkhairinka na duniya, ka dinga cin gajiyar nagartanka ta duniya. A nan ba za ka samu matsala ba. Zauna ka huta, ka kwanta, ka ji ni'ima, ka huta. Abin da za ka yi ta yi kenan a nan kafin a tashi a je lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, wa innal abdal kafira, kuma lallai shi bawa kafiri kuwa, Idza kana fi inqita'i min ad-dunya, kaga an gama da mu'mini. Dama addinin musulunci haka yake yi. Idan ya kawo abu, sai kawo kishiyar abu. Idan aka kawo maganar mummuni, sai ka maganar kafir. Idan aka kawo maganar aljanna, sai ka maganar wuta. Idan aka kawo maganar alkhairi, sai ka maganar sharri. Idan aka kawo abin lada, sai aka kawo abin alhaki. Domin a ba ma ɗan adam bawa matantanta ya zamanto mai tantancewa tsakanin abu guda biyu. In aka kawo masa guda biyu, to sai ya gwara su, ya ga me zai zaɓa a ciki. To sai Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa innal abdal kafir, shi bawa kafiri kuma, idan kana fi inqita'i min ad-dunya, idan ya zo barin duniya, wa iqbal min al-akhirah, ya zo komawa lahira, lokacin ajali ya zo masa,